We used to know this. And the destruction is too much. A lot of houses have been burnt, you can see, commercial shops and properties of the people. And in addition, lives have been lost. So it's really a very serious setback and it's a sad day. It's unfortunate.
Your Excellency, this is something that started with what looked like a protest on some agitations. What have you gathered so far? What have you received as information, security information about this?
But you say security. Security information cannot be revealed anyhow. So what I saw was what really everybody saw. If it were peaceful, it would have resulted into this act. But it was not peaceful.
What actions will the state government take going so far? The curfew has been imposed. What is the next move for the state government?
We've already announced, pronouncements were made, and I will make an address to the state. We wait and hear from us. But naturally, the law must take its course because some people that really perpetrated this dastardly act have been arrested, and there will be more arrests. I'm telling you that we shall not leave this thing to go without digging to the roots of the matter and handling it effectively.
Your Excellency, this is coming just about the time that the Gombe State Development Plan has just been unveiled, and we are seeing this kind of things. What do you have to say to the sides that are agreed so that this matter will end?
I continuously pleaded with the people, and I will continue to plead that people should live peacefully, people should be law-abiding, and I believe they will heed to our call. I hope life will resume back to normal and things will go back to normal. And whether we like it or not, we have to work strenuously in order to bring development to the people. That is my position.
Ranka shi daɗe, ka gane wa idonka abin da ya faru a nan garin Billiri. Ya ka ji da wannan al'amari?
Give him the mic.
To abin takaici ne, abin baƙin ciki, kuma ban ji daɗin abin da na gani ba, saboda ainihin rayuwa ta salwanta, dukiyoyin mutane kamar yadda kuke gani sun salwanta, sannan kuma zamantakewar mutane ya taƙaita kuma sun gurɓata. Saboda haka ba abu ne mai daɗi ba, amma kuma yadda muka gani ɗin dole ne mu ba mutane haƙuri kuma mu roƙe su da su ci gaba da zaman lafiya kuma su saurari abin da gwamnati za ta yi.
Allah, rike min wannan.
Waɗanne matakai gwamnatin za su ci gaba da ɗauka na ganin an ci gaba samun zaman lafiya a nan ƙaramar hukumar Billiri?
To, ga hukumomin tsaro, ga 'yan sanda kana kallo, na tabbatar yadda doka ta saba ba za ta bar wannan abu ya tafi haka kawai ba tare da an bi kadu ba.
Shin za a biya waɗanda aka lalata abun nan dukiyoyinsu diyya ne ko kuma ya?
Insha Allahu, insha Allahu. Ai gwamnati ba zai yiwu tana kallo al'umma ta wahala ko ba ta ɗauki matakai na sama musu sauƙi bisa asarar da suka yi ba.
Your Excellency, akwai rahoton waɗanda aka kama dangane da wannan.